Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tsokaci tare da ni Nusaiba Muhammad. Shirin namu na yau zai duba ga dalilan da suka sanya ake sayar da balangu da dare maimakon da safe kamar sauran kayayyakin amfanin yau da gobe. Za mu bi Fatima Muhammad Ahmad da ta rubuta mana rahoton musamman akan wannan batu. Ga ta da ƙarin bayani.
Ita dai sana'ar sai da kaji sana'a ce mai ɗimbin alkhairi da albarka, kamar yadda wani da ke sayar da kaji, Abdulkadir Senior, ya sanar da ni lokacin da na ziyarci tukubar kajinsa a kan titin Kinshasa da ke unguwar Rimi, Kaduna. Abdulkadir Senior ya bayyana min cewa ya fara wannan sana'ar ne kamar da wasa da kuma jari kaɗan, amma Allah cikin laɗufinsa da taimakonsa sai gashi har ya kai ga yadda yake yanzu. Ya ce min da wannan sana'ar ta sai da gasassun kaji yake kula da duk wata buƙatu ta iyalinsa da kula da mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Sannan da wannan sana'ar ya yi gida, mota, ya mallaki babban wuri da yake sana'ar a ciki. Kuma har waɗanda ke aiki a ƙarƙashinsa su samu abin da suke buƙata da ma wasu abubuwa da dama waɗanda ba sai ya lissafa ba. Ya ce suna fitowa ne tun ƙarfe 8 na safe, sai kuma 12 na dare suke tashi, kuma duk wanda ya zo a waɗannan awannin zai sami kaji. Da yake amsa tambaya ta game da jinsin da suka fi sayen kaji, Abdulkadir Senior ya ce kowane jinsi, imma maza, mata, manya, matasa, kowa da kowa ma suna siyar kaji. Kuma ya ce ba lallai sai da dare ba ne ake cinikayya. Kuma ya ce ba lallai sai da dare ba ne ake cinikayya, kowane lokaci ana iya yi, sai dai an fi cinikin da dare kasantuwar masu siyan wasu suna wurin aiki ko kuma dai wani abu daban ya hana su fitowa da rana sai dare. Mata na aiko magidantansu da dare ko idan mai gida zai koma gida ya siya wa uwar gida tsaraba. Babu wani sirri a cikin wannan sana'ar face dogaro ga Allah, sai kuma iya mu'amala da tarban abokan kasuwanci, gyara abin sana'a, sai kuma iya tattala duk abin da aka samu a cikin wannan sana'ar. Sannan ya ba da shawara ga duk wanda yake sha'awar fara irin wannan sana'ar, ba lallai ya ce sai ya fara da babban jari ba. Abin buƙatar farko ya samu wurin da zai fara, sai ya samu kayan aiki. Sana'ar sai da gasassun kaji ana iya farawa da 20,000, 30,000 zuwa sama. Idan ko mutum na da jari mai kyau zai iya farawa da miliyan 1. A da kafin yanzu da kowa ya san halin da ake ciki na rashin kuɗi a ƙasar nan, sukan yanka kaji 350 zuwa sama a kullum kuma ya ƙare. Amma yanzu kam suna iya yanka 200 zuwa sama a kullum, shi ma kuma yana ƙarewa. Daga ƙarshe ya yi kira tare da jawo hankalin al'umma, musamman matasa, da su dage wurin ganin sun samu sana'ar yi, domin zama hakan babu abin yi ba shi da amfani. Kuma ya ƙara ba da shawara akan kada a dinga raina sana'a komai ƙanƙantarsa. Domin kuwa idan har mutum ya iya kula da sana'arsa kuma Allah ya sa masa albarka a ciki, zai ga abin da bai taɓa tsammani ba. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Ahmad, Almizan TV, Kaduna.
An gaida Fatima Muhammad Ahmad, mu da masu kallo muna jiran namu kajin. Da fata an amfana da wannan bayanin. Sai mun haɗu a mako na gaba. Taku har kullum, Nusaiba Muhammad.